Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa masu sauraron mu, dan uwanku ne Muhammad Zaharaddin tare da aboki Amini dan uwa malami Muhammad Abdullah. In ba a manta ba, mukan dan tattauna ne dangane da matsaloli da ke fuskantar mu. Idan ba a manta ba, muna magana ne kan gyaran gida wanda mun fara dangane da tarbiyyan yara da kuma inda yara ke samun lalacewar tarbiyya ko kuma al'umma ke samun yara masu tarbiyya wadda yake Allah wadi. To yau ma dai kamar yadda muka saba akan abin da za mu yi magana kenan. Malam Muhammad, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Idan ba ka manta ba, akwai maganganu da muka taɓa yi kwanaki wanda har kake magana kan cewa mahaifinka, Allah ya ji kanshi, yakan tara ku ku yi wasa sannan da sauransu.
No.
To sai nake gani yanzu duk da cewa iyaye mun ɗan yi magana akan rashin lokaci da ba su samu na yara, waɗanda suke samun ɗan ƙaramin lokacin ko ɗan ƙanƙanin lokacin da ake ɗan wasa da yaran, sai kaga ana yawan sake musu wanda har yakan jawo lalacewan tarbiyya. To Malam Muhammad, wasu hanyoyi ne kake gani wanda za a bi a gyara wannan matsala, sannan kuma wasu hanyoyi ne iyaye suke bi abin yake wuce gona da iri?
Okay, alhamdulillah, Bismillahir rahmanir rahim. Ka san wato iyaye ya kamata su gane cewa ba za su samu komai 100% ba.
Haka ne.
Akwai inda za su yi kuskure, akwai inda za a iya gyara kuskuren ma, akwai inda kuma ba zai gyara ba, kuma haka rayuwa yake. Amma abin da ya kamata mutum ya gane tun farko in yana da yara, kar ya wato yanke zato cewa Allah zai taimaka mishi wajen tarbiyyantar da yaran shi.
Taimaka mishi wajen tarbiyya. Na'am.
Wannan yana da amfani sosai.
Na'am.
So in mutum yana da yaro, kai kaga yanzu misali a makaranta da nake koya wa iyaye, za ka ga iyaye mata sai su ce wallahi yaransu shekaransu 17, wa'yansu sun shiga jami'a, wa'yansu ma sun gama, suna tunanin kamar ba su yi abun, akwai dai matsala. Sai ina yawan ba su ansa in ce kar ku yanke zato, wannan tunanin ma da kuke tun yanzu
Yana iya jawo shiriri ta cikin lamuran.
Eh, ƙwarai. Kuma wannan wato damuwan da kuke nunawa yana da kyau. Kar ku yanke zato, akwai abubuwa da yawa da za ka iya wa yara ko da sun girma, wato ka dawo da su kan hanya.
Na'am.
Na ɗaya dai addu'a. Na biyu kuma akwai hanyoyi daban-daban, ya danganta da kowane irin yaro ne. Don ina haɗuwa da yara, sai ka ga iyayensu in na zo in ce, sai in ce ai ni ban ga matsala ba da wannan yaron, sai iyayensu ce ai dan yana tare da kai ne. To kaga kenan yana buƙatan mentor, ko ba haka ba, wanda yake tare da shi ƙwarai da gaske, wanda zai rinka fiddo wato husnul khuluq Wato karakter shi mai kyau.
Haka, wannan ya nuna ƙarara cewa yana buƙatar haka ne. Nashi. Ɗabi'un shi na ƙwarai.
Za a yi sallah, za a ci abinci, za a yi azkar, za a saboda ni ina yi kuma kila suna wato suna gani na kamar wani babban yaya. Saboda haka su ma abin da zan yi shi za su yi.
Na'am.
So iyaye tun farko in yaron ka yana ƙarami, kar ka ta wato tunanin zai lallace, ka yi zato mai kyau, sai ka yi aiki akan wannan.
Na'am.
Ka raya su a wato ka ta hanyar sunna, su gane cewa a gidan nan ana amfani da Allah ne da annabi. Duk wani abu da ya zo baya kawai dai ra'ayi ne. Kuma shi ra'ayi ana so a duba a ga wane ya fi inganci sai a bi shi. To in ka sa wannan wato a gidanka tun farko, sai a ci gaba da tafiya. Inda aka yi kuskure sai a gyara. To kaga in kai baka san abubuwan da Allah ya faɗa ba gaba ɗaya, wato kai ba malami ba ne, ko abubuwan da annabi yanda sunna ta ƙwarai.
Haka. Karantar.
To kaga sai ka nemi malamai.
Haka.
Gidan da suke neman malamai, malaman sunna ba sa ɓacewa.
Haka ne.
Ƙwarai. Sai ku samu malamai su zama yan uwanku, ku rinka hudda da su, kuna zuwa wajen su, suna zuwa wajen ku, kuna karɓan shawaran su, kuna aiki da shi. So shi yaro yana buƙatan wato tun farko shine ai Allah ya ce zai musu rumfa ranar kiyama ko shabun nasha'a fil ƙwarai, yaron da aka wato aka tarbiyyantar da shi tun yana ƙarami a cikin wato tafarkin musulunci, tafarkin ibada, an koya mishi sallah, an tada shi fajir, ba wai a fake ba wai a ai yaro ne shekaran shi 5 biyar uwa ya tashi ya sallah.
Na sha'a fi ibadatillah. Ya tashi a Na'am. Ai yaro ne.
Ya kamata ya bi baban shi su sallah.
Wai an ce ice tun yana ƙarami ake tankwara shi ko?
Eh, ƙwarai.
In ya girma abin zai wahala.
Haka Haka wani mawaƙi ya faɗa.
Na'am.
Ɗan Iraq, Mutanabbi, ya ce wato Yawwa, Mutanabbi yana cewa duk iccen da kuka bari ya zama stem ko ya yi ƙarfi, ba za ku yi directing ɗin shi ba.
Eh, ka taɓa kawo mana ai Mutanabbi. Miƙe.
Amma ice in yana da stalk, sai ku ɗan ya bai gama girma ba, sai ku ɗan Sai ku ga ya bi hanyar kuma.
Lanƙwasa shi.
To haka yaro yake. Mun kuma taɓa magana cewa yara ana kiran su tifl ko? A larabci yana nufin abin da ake iya ƙwarai Sauya shi.
Lakan da za a iya abin nan ɗin shi. Na'am.
Saboda haka haka yaro yake. To in ka bi yaro, mun ce ka daina cewa yaro eh kullum. Yaro ya gane akwai lokacin da ake cewa a'a kuma ba za a yi ba. Ba wai dan ba za ma iya yi ba saboda ba a ga dama ba, saboda ba shi ya dace ba.
Kuma ya san cewa ba ko da yaushe kuma ba komi ake nema ake samu ba.
Kwarai, a rayuwa ba. Dan duk yaran da zaka ga ko me suke so a ba su, to su in suka rasa sai Allah kuma abin da za su iya yi Allah kaɗai ya sani.
Wato ka gane Malam Muhammad, sai nake gani tsaban soyayya ne da iyaye ke nuna ma yara ke jawo hakan.
Kwarai.
Sai ka ga yaro tun yana ƙarami duk abin da yake so sai a mishi. Ni akwai wanda aka ban labari, ban tabbatar ba dai, amma dai abokina ne ban labari, ya ce kusan kamar dan uwan shi ne. Yana ta kuka lokacin yaron yana son wani abu. To sai iyayen, maman take ce mishi, kai da Allah kai haƙuri, babu. Ya ce shi babu ma a bashi yana so.
Ka gani ko?
Bai ma san me babu ba.
Kwarai. So kaga shi ne wani mawaƙi shi ma yake cewa in ɗana yana son abu fa asa jahidan hatta uhaqqiqa ma tamannait. Zan fara jihadi har sai na wato nemo maka abin da kake buƙata kake so. Saboda haka shi yaro kar ka wannan yi mishi tarbiyya haka, ya gane lokacin da babu, ya gane lokacin da akwai. Lokacin da akwan sai ka nuna mishi yadda ake tattali.
Ya san inda ake hawa wani akwai
ka koya mishi tun farko. Kwarai, yaran ku in maza ne ku koya musu yadda ake neman na kai, mata ma haka. Saboda yanzu kaga yara da yawa kawai duk sun dukufa sun ce ai su kawai aiki ake yi a samu kuɗi, aiki irin na conventional aiki a zo na a tebur, wanda wannan duk wani tunani ne na mutanen da an wuce wajen. Ka rinka tunani ka ga ina ake buƙatan kaza, ina ne ba a samun kaza, ya za a
Sannan kai kanka akan me kafi ƙwarewa.
Kwarai da gaske. To kaga shi yaro gaskiya tun farko ake bending in shi, ake molding in shi ya zama mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da sahabbai kaman manya.
Manyan mutane.
Kwarai, mun sha yin wannan magana. Zai kira sahabi ka gaya mishi magana, sai kai kana karanta hadisi ka ɗauka wani babban mutum ake magana da kuma ƙwarai babban mutum Eh, mun taɓa yin magana.
Misali na Ibn Abbas nan mun taɓa kawo shi ko?
Za ka ga babban mutum ake magana da kuma sahabi ne ɗan yaro da annabi yake so.
Malam Muhammad, ai shine ina ma tunawa ne, Ibn Abbas fa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai wuce shekara 15 ba ko bai ma kai ba. Amma ka ji hadisin nan.
Kwarai.
Irin shawarwari wanda kai kanka babba man aka faɗa maka sai ka tsaya ka yi nazari.
A yadda maganganun da ya bashi na Kwarai, kuma kaga cewa ya kama ni, akhidha bi mankibayya, ya riƙe ni a shoulder.
Idza sta'anta.
Kwarai, ya rinka koya mishi yanda ake zaman rayuwa. To yanzu ka yaron ka iyakan maganan ka da shi, baba ina so, to bari mu gani.
To shikenan.
Eh, ko bari sai ƙarshen wata. Marasa shi da yawa kenan, masu shi kuma da yawa, to aje a je wa mamanka magana ko ka ce na ce. So kaga wannan abubuwan duk suna cikin tarbiyya. Sannan sai a sa yaro makaranta. Abinda aka fi so uwar shi ta koya mishi karatu Kwarai, kaga ko yau wani zama da muka ɗan yi tare da matasa, mun yi magana cewa su mata especially, ni ina jin daɗi in ga da an zo karatu sai ka ga mata sun zo.
tun a gida. matasa,
Kwarai, to su nan su dage, su ci gaba da dagewa, su koyi tajwidi, su koyi fiqh, su koyi tarihi, su ba yaran su labaran annabi, su ba yaran su labaran sahabbai, su rinka sa musu san addini.
Sahabbai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kan tarbiyyan yara, allimu auladakum thalatha khisal, ku koya wa yaranku abubuwa uku.
Uku nan.
Na farko, hubbu nabiyukum, san annabi. Ka ba shi labarin annabi, ya ga yadda annabi yake da yara, ya ga yadda annabi yake jin tausayin marayu, ya ga yadda annabi yake taimaka ma tsaffi da yaran da masu kuɗin da marasa shi. Ka gane? Daga nan sai ya ce me?
Wa hubbu ahlihi, da kuma san iyalan shi, ga sunan sahabbai su Salman al-Farisi, su Fatima, su duk ga sunan radiyallahu anhum, ƙwarai, ga ma ummahatuna, ƙwarai, su kansu in mata ne sai su ga yadda mata ya kamata su zama, in maza ne sun ga yadda maza suke, ka gane?
Wa hubbu ahli. Nana Aisha, su sauran matan shinka baki ɗaya. Na'am.
Sai ka ga duk an kawar da wannan shirman na wani feminism da sauran.
Babban misali ma ba gashi nan ba, Abdullahi Ibn Umar da ake cewa babu mai kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar shi.
Kamar shi, ƙwarai da gaske.
To tsaban soyayyen da mahaifin shi da kuma mahaifiyar suka Eh.
Ya sa mishi na annabi. Ƙwarai, to ka ga abu na biyu kenan, akwai dabara a wannan abun.
Na'am.
Ka so ya so annabi sai ka koya mishi yadda ake.
Duk ko wanda ya so Annabi dole ya so karantarwan Annabi. Kuma karantarwan Annabi bata karantar da mu sakalci ba ko sakankancewa kana jiran komi ya zo maka hakan nan kai tsaye.
Haba an wuce. Haka ne. To kaga na uku sai tilawatul Qur'an, kaga nan ake daga.
Haka.
Kaga kenan sai da tajwidi.
Da tajwidi ne,
Sai ka san su iqlab, su qalqala, su gunna, ƙwarai.
kana karatu kaman su irin yadda kake yi.
A yanda dai kaga manyan mu haka za a ake koya wa yara karatu.
Na'am, na'am, na'am.
Su saki jiki su koya wa yaran su karatu, to duk inda yaron ne je wallahi sai ya fita daban da sauran yara.
Tabbas haka ne.
Maman shi ta koya mishi. Baban shi ya koya mishi. Yanzu wata ce aka kawo shekaran ta 11 a makarantar mu.
Na'am.
Dole mu ɗauke ta mu sa ta cikin manya.
Saboda karatun da ta samu.
A ta tafi ƙarfin su kansu.
Ta haɗu inda gayu ke cewa ta haɗu.
Wallahi ta fi ƙarfin su. Babanta ne yake koya mata Qur'ani.
Allahu akbar.
Ka gane? Tajwidi, ba ta tsoron yin larabci.
Kai tsaye.
Ba irin yara ba ne zaga kila ana ta neman kalmomi, suna ƙoƙari su ma.
Eh, ana ɗan tsoro in faɗa ba daidai ba.
Eh, akwai confidence, tana da vocabulary, so magana kawai take yi, ta burge kowa da ta zo.
Na'am.
Ka gani muna dubawa sai baban ya ce ai shine yake koya mata addini.
Allahu akbar.
To kaga irin wannan haka ake son family, haka ake son tarbiyyantar da yara. Wato tun daga gida in aka koya wa yaro abu, to kaga in aka rasa wannan ba laifi sai a nemo wanda zai sai a riƙe wa yaro wannan, a riƙe wa yaro wato lokutan karatu, a sa mishi dole sai ya je ya yi da sauransu.
Mm.
Ga islamiyoyi na zamani da ake yi.
Zan so mu taɓa samun wanda zai karantar in iyaye ba su da lokacin nan. Zan so mu ɗan taɓa wannan dan shi ma ina ga kamar akwai maganganu da dama wanda ‘yan uwa muna da buƙatan mu sani mu kuma fahimta.
Na'am.
Saboda haka ina ga kamar lokaci ya ɗan ja, ko za mu dakata daga nan sai in Allah ya sake haɗa mu sai mu ƙara tattaunawa insha Allahu akan abubuwan da za su amfanar da mu.
Mm. Mm.
Ina miƙa godiya zuwa gare ka Malam Muhammad, sannan kuma masu sauraron mu kuma ina godiya, ina kuma roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu daman aiki da abin da muka ji ya kuma amfanar da mu, ya sa kuma aljanna ita ce makomar mu. Da wannan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah, sai in mun sake haɗuwa a karo na gaba.